ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا، إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah maɗaukaki ya ce alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Shin kaga wata jama'a daga cikin zuriyar bani Isra'ila a bayan zuwan Annabi Musa alaihi salam? Kana da labarin su? Duk sa'ilin da aka yi magana irin wannan to ana yin sa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma magana tana iya zama ana yin ta ne da kai mai sauraro. Duk wanda ya saurari ayan to da shi Allah yake nufi. Shin kaga waɗannan mutane da suka yi zamani ka bayan zamanin Annabi Musa, kana da labarinsu? Iz qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka gaya ma wani annabinsu. An yi wata jama'a min ba'di Musa a bayan zamanin Annabi Musa alaihi salam. Wannan jama'a ta banu Isra'ila sun roƙi annabinsu murlana malikan am aqim lana malikan, ka tsaida mana shugaba, ba mu da sarki, ka zaɓa mana sarki, nuqatil fi sabilillah, muna neman a zaɓa mana shugaba saboda muna da sha'awar tafiya yaƙi, yaƙi domin addinin Allah. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ Sai annabin nasu ya ce musu, kuna tamani yanda kuke buƙatar a naɗa muku shugaba saboda ku tafi yaƙi, anya kuna ganin in an wajabta yaƙin nan gare ku gaba ba za ku ki zuwa yaƙin ba? Kalu suke cewa wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me zai hana mu mu tafi yaƙi a hanyar Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina, gashi an fidda mu daga gidajenmu muna ji muna gani, makiyanmu sun kore mu daga gidajenmu, wa abna'ina sun raba mu da 'ya'yanmu a dalilin yaƙi. Ai yaƙi ya zama tilas gare mu. Falamma kutiba alaihim alqitalu, sa'ilin da aka wajabta musu yaƙi din da suka nema, tawallau, sai duk suka juya baya, illa qalilan minhum, face kaɗan cikin su kawai. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da halin azzalumai. Malaman tafsiri sun shigar da kissoshi da dama cikin wannan labari da Allah ya bayar game da banu Isra'il. Malaman tafsiri, kusan mawuyaci ne ka samu littafin tafsiri wanda babu kissa tattare da wannan labari da Allah Maɗaukaki ya bayar, kuma galibin kissoshin da ake bayarwa ba su da asali daga Allah ko Annabi Muhammad. Galibin kissoshi da ake bayarwa game da wannan labarin da Allah Maɗaukaki ya faɗa dangane da banu Isra'ila waɗanda suka yi zamani a bayan zuwan Annabi Musa alaihi salam, a lokacin da suka nemi annabinsu ya nema musu wani shugaba, da ma'ana ya roƙa musu Allah Maɗaukaki ya zaɓa musu shugaba, domin ba a tafiya yaƙi sai da shugabanci. Suna buƙatar su sami shugaba wanda annabin Allah shi zai naɗa musu. Idan annabi ne ya zaɓa musu wannan shugaba, to akwai fatan shugaban Zai samu albarka. Annabin Allah ya zaɓa muku shugaba, to ana tsammanin wannan shugaban zai yi albarka. Don haka wata hikima ce suka yi, sun yi la'akari da wata hikima ta wajen zuwa da buƙatar su ga annabin Allah. Wannan labari hakika malaman tafsiri sun saka masa kissoshi da dama waɗanda ba su da asali daga Allah ko annabi Muhammad. An ɗauko labarun ne akasari daga littafan ahlul kitabi bani Isra'il. To wajibi ne ga duk wanda yake son ya fassara littafin Allah. Duk wanda yake son ya fassara littafin Allah wajibi ne ya yi hattara kada ya faɗi wani labari wanda bai inganta ba. Idan kuwa har zai ba da labarin, saboda labarin yana nan rubuce a cikin littafai, domin abin da ya faru kenan. Malaman tafsiri sun shigar da maganganu waɗanda ba su da asali daga Allah ko manzonsa. Wasu littafan ma kana tarar da labarin an ɗauko su ne daga Bible. Waɗannan labarai su ake kira Isra'iliyat. Akasarinsu ana ɗauko su ne daga Bible a saka a cikin littafin Alƙur'ani. To a bisa ilin da ka iso ga irin wannan gaba, wajibi ne ka bayyana ingancin wata kissa ko rashin ingancinta. Domin Allah Maɗaukaki a wajaje da dama a cikin littafinsa ya yi mana gargaɗi game da ƙarya gare shi. Allah ya mana gargaɗi a wurare da dama cikin littafin Alƙur'ani, yana cewa babu wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya masa ƙarya. Ka fara da suratul An'am aya ta 21. Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce wa ya fi zalunci fiye da wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ta ga Allah Maɗaukaki. Mutum ne zai share ƙarya sai ya jingina ƙaryan nan ga Allah. Wa ya fi wannan zalunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala? Aw kazzaba bi ayatihi, ko an masa wa'azi ya ƙaryata ayar Allah. Innahu la yuflihu zalimuna, ku sani fa azzalumai ba su cin nasara a ranar tashin kiyama. Ɗaya kenan. A suratul An'am ɗin kuma har ilau a aya ta 93 ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
A wannan ayan Allah Maɗaukaki ya ce babu wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ta gare shi. Har yanzu dai a suratul An'am aya ta 143 Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Magangaro suratul A'raf aya ta 37 nan ma Allah ya ce faman azlamu mimman iftara.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب
hatta idza ja'a
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Nan ma Allah ya ce babu wanda ya fi zalunci irin wanda ya shirya masa ƙarya. A suratu Yunus Allah ramma, faman azlamu mimman iftara ala Allah
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Aya ta 17 kenan a suratu Yunus. In dai baka gaji ba, mu gangara suratu Hud aya ta 18. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Ulaika.
أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين.
Ƙarshen magana Allah ya ce Allah ya tsine wa azzalimi mai shirya ƙarya gare shi. Ana azumi. Mu dai gangara suratul Kahfi aya ta 51. Allah ya ce ha'ula'i qaumuna.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Nan ma ya ce
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Dawo suratul Ankabut aya ta 68, nan ma Allah ya ce man azlamu mimman iftara.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه.
Yaya makomarsa?
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Ka dawo suratul Safi aya ta 7, Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Haka fa.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Hadda malamin nan tana da ƙarfi. Subhanallah. Wallahi ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani Allah ya tabbatar da cewa babu wanda ya fi zalunci irin wanda ya shirya ƙarya ya jingina ta ga Allah Maɗaukaki. Suna da yawa. Don haka mutum ya duba Bible ya ɗauko labari ya saka a cikin Alƙur'ani, wannan kuskure ne. Babu shakka hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yana cikin silsilatu sahiha hadisi na 2800. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ma haddathakum ahlul kitabi fala tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. Idan Kirista ko Yahudi suka ba ku labari, kada ku ce gaskiya ne kuma kada ku ce ƙarya ne, sai fa wanda gaskiyarsa ta bayyana ko ƙaryarsa ta bayyana. Domin in sun faɗi magana, magana ta saba ma wata magana da take ayar Alƙur'ani ko hadisi, wannan maganar da suka faɗa kenan ƙarya ce. In sun faɗi magana sai maganar ta dace da wata aya ta Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, kenan maganar da suka faɗa gaskiya ce. To amma in suka faɗi magana wacce babu ita a cikin ayar Alƙur'ani, babu ita a hadisin Annabi Muhammad, Annabi ya ce fala tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kada ku gaskanta su kuma kada ku ƙaryata su. Wa qulu amanna billahi wa kutubihi wa rusulihi, ku ce mu dai musulmai mun yi imani da Allah Maɗaukaki, kuma mun yi imani da littattafan da Allah ya saukar, kuma mun yi imani da manzannin da Allah ya aiko.
La nufarriqu baina ahadin min rusuli, mu ba ma bambanta wani daga cikin annabawan Allah. Fa in kana haqqan, annabi ya ce to in kun faɗi haka, in gaskiya ce suka faɗa, lam tukazzibuhum, ai ku ƙaryata ba. Wa in kana batilan, in ƙarya ce suka faɗa, lam tusaddiquhum, ku gaskanta ba. To idan ko har aka ɗauko maganar aka sa a cikin Alƙur'ani fa, an gaskanta ko an ƙaryata? An gaskanta kenan. Don haka kuskure ne a ɗauko wata magana daga littafin ahalul kitabi a ce za a fassara ayar Alƙur'ani da ita. Inda a ce littafan su ɗin nan gaskiya ne, da fa Allah bai saukar da Alƙur'anin ba. Tunda Allah ya kawo muku Alƙur'ani, ya san sun shigar da ƙarerake, kuma ku kanku kun sani. Don haka babu shakka yana da kyau mai hattara, wanda duk zai fassara Alƙur'ani ya yi hattara game da ƙisoshin da yake faɗa, domin in ka faɗi abin da Allah bai faɗa ba, babu shakka ka yi ma Allah ƙarya. Kuma kada ku manta, inna sam'a wal basara wal fu'ada.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Kada ku manta Allah ya faɗa wa la taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Duk abin da baka da tabbaci a kansa, to kar ma ka faɗe shi, in ji Allah maɗaukaki. Domin da jinka da ganinka, hatta tunaninka, bare kuma abin da ka faɗa, duka Allah zai tambaya a kansu a filin hisabi. Don haka alam tara ila mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, shin kana ganin, ka gani ko ku ka samu labarin wata jama'a ta bani Isra'ila a bayan zamanin Annabi Musa? Kana da labarin su? Iz qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka gaya ma wani annabin su. Wai annan sai mutane ke tambaya me sunan annabi. A'a, kana neman ka san sunan annabin? Ibn Usaymin a tafsirinsa mujallal na 3 shafi na 206 ya ce idza qala qa'ilun, in wani ya tambaye mu, man hadha an-nabiyyu, waye annabin nan, me sunansa? Kullu sai mu bashi amsa, inna Allah subhanahu wa ta'ala abhamahu, Allah dai bai faɗi sunansa ba a littafinsa. Walau kana fi ma'arifati ismihi fa'ida, da a ce akwai wata fa'ida ta sanin sunan wannan annabin, lakana Allah azza wa jalla yubayyinu ismahu lana, da kuwa Allah ya bayyana mana sunansa. Lakin laysa lana fi dhikri ismihi fa'ida, babu wata fa'ida don an ambaci sunan wannan annabin. Innahu al-muhimmu annahu nabiyyun min al-anbiya. Muhimmin abin da ya kamata ka sani shine Allah ya gaya mana wata jama'a a bayan zamanin Annabi Musa sun tambayi annabin su, shikenan. Da Allah yana so mu san waye annabin da zai faɗa, ko kuwa? Kuma da Allah yana so mu san annabin ko bai faɗa ba zai gaya wa Annabi Muhammad. Nan da mutane suke shishigi, wai sai an san wani annabi ne, kuma sai an san ma wani zamani ne bayan Annabi Musa ɗin. Don haka aka kutsa littafan Ahlul kitabi, sunan annabi Shamu'un ko Shamawil ko Samu'un. Inda duk ka ji haka, wallahi maganar ba ta da asali daga Allah ko Annabi Muhammad. Kisoshi ne waɗanda suke da asali daga Ahlul kitabi. Wani ma yana cewa Annabi Yusha'u ne, domin an ce min ba'di Musa, kuma Annabi Yusha'u ya zo bayan Annabi Musa. Nan ma ba shi da hujja, maganar ba ta da ƙarfi. Ka duba tafsirin Ibn Atiyya, mujallad na 2 shafi na 352. Abin da kawai Allah yake nufi idan ya saukar da wata kissa a cikin Alƙur'ani shine ku samu darasi, ba wai don ku san tarihin abin ba. Shi Ƙur'ani ba tatsuniya ba ne.
Bare a ce an gaya maka wane jikokinsa, kakanninsa, shekaran da ya zamaninsa, Ƙur'ani ba ruwansa da wannan. Yana kawo kissa ne saboda wani darasi da yake cikinsa. Don haka muhimmin abu shine mu sani cewa an yi wata jama'a a bayan zamanin Annabi Musa, kuma wannan jama'a tana cikin zuriyar Banu Isra'ila. Wannan jama'a sun yi zamani da wani annabinsu. Allah bai faɗi sunan annabin ba saboda ba ma'anar sanin me ya sunansa, da akwai amfani da Allah ya faɗa mana. Sun zo sun samu annabinsu suka ce masa, ib'ath lana malikan, ka zaɓa mana shugaba, ka zaɓa mana shugaba, nuqatil fi sabilillahi, don mu yaki a hanya ta Allah, domin in kai yaki don kare dukiyarka nan ma kai yaki ta hanyar Allah. Muhimmi shine kasancewa an yi wannan al'umma sun tambayi annabin su ya zaɓa musu shugaba. Don haka darussa da muke samu a cikin wannan aya da muka karanta, darussan suna da dama. Abinda Allah yake son ya karantar da mu shine, na farko, bayi da kyau mutum ya nemi yaƙi shi da kansa. Wannan shine muhimmin darasi da ya kamata mu gane. Abinda Allah yake karantar da mu shine kada ku nemi yaƙi ku da kanku. Wannan ya dace da wani hadisin Annabi Muhammad, yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce masahabbai, la tatamannaw liqa al-adu, kada ma ku riƙa fatan haɗuwa da makiyanku, kada ma ku riƙa fatan haɗuwa da makiyanku a filin daga, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari har ku roƙi Allah, Allah ya kawo yaƙi. Wanda duk kaje yana haka bai san sunnar Manzon Allah ba. Annabi ya hana musulmi ya yi fatan ma zuwan yaƙi. Hadisi yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce in addu'a ce za ku yi, ba addu'a za ku riƙa yi Allah kawo yaƙi ba, wa sallallahu al'afiya, ku riƙa roƙon Allah ya ba ku lafiya. Lafiya ce ya kamata ku roƙi Allah ya ba ku, ba yaƙi ba. Amma yaƙin in zai zo, to ai zai zo. Yaƙi in ya tashi zuwa, da kaso da kaƙi zai zo. Shi ne Annabi ya ce to amma fa idza laqitumuhum, in kun haɗu da su kafiran a yaƙi, fasbiru, sai ku yi haƙuri. Yaƙi ya kawo kansa. Wa'alamu, a wannan lokaci ku sani, annal jannata tahta zilali suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwan takubba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmai su yi fatan zuwa yaƙi. Me yasa? Saboda ba ka sanin girman bala'i wanda yaƙin zai zo da shi. Yaƙin kawai kake hanga, amma ka sani yaƙi yana zuwa da bala'i. Shi kuwa bala'in iri-iri ne, baka san girman bala'in da yaƙin zai zo da shi ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari hatta a ƙarshen zamani lokacin da Dujal zai zo. Hadisi yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4319. A zamanin Dujal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sami'a bid dajjali falyan anhu, wanda duk ya ji labarin Dujal ya fito to ya nisance shi. Dujal ya iso ta Abuja, to ka yi tambaya wata hanya ya bullo. In ta yamma ne to ka yi gabas, in ji Annabi Muhammad. Kar ka yadda ka ce wai ai mu ne da ɗaɗɗu a imani, wane Dujal, bari tsaya mu kara da shi. Fa wallahi, Annabi sai da ya rantse, ya ce na rantse muku da Allah, inna rajula la ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'min. Dujal zai zo ga mutum, mutum yana gani yana da imani, kana ganin ka riƙa ka ƙosa ta wajen imani, don haka Dujal ba zai iya batar da kai ba. Manzon Allah sai da ya rantse ya faɗi maganar nan ya ce, amma in Dujal ɗin ya zo, fa yattabi'uhu lima yab'ath min shubuhati.
Kafin su rabu sai ya koma cikin sojojin dujal. Kai kana ganin ka isa ta wajen imani za ka iya tsayuwa ko muƙabala za ka yi da dujal. Manzon Allah ya rantse ya ce wallahi sai ya tsaya da dujal ɗin, kafin ya ankara sai ya wayi gari yana cikin sojojinsa. Har ya gamsu. Don haka in ka ji bala'i ya fito ta yamma sai kai gabas. Wannan yasa babu kyau mutum ya ci alwashin zai ma Allah wani aiki, domin da dama akan samu mutane su yi haka. Wato shi gaibi al'amari ne na Allah, ba ka sanin yawan shi, ba ka sanin girman bala'in da yaƙi zai taho da shi, don haka yasa aka ce kar ma ka yi fatan zuwansa. Ba ka sanin tsananin bala'in da dujal zai taho da shi, don haka annabi ya ce in zamanin zuwan dujal kana da rai ka nisance shi. To haka nan gaibi ba ka saninsa, ba ka auna shi. An hana musulmi ya ci wa Allah alwashi, domin da dama mutane suna yin haka. Ya Allah, in ka bani kuɗi to wallahi zan gina makaranta da masallaci, zan yi kaza, zan yi kaza. Su ci alwashi suna ganin tun da yanzu su talakawa ne, mawadatan nan ba su da dabara, da shi Allah zai ba shi kuɗi to fa yana ganin duniyar nan ba za a samu talaka ba, kowa zai wadata shi. Ka san in kana talauci kana ganin kamar mawadaci ba shi da imani ko? Sayyidina Umar ya ce inna lil mali barawatan ka barawatil khamri. Baka san dukiya bugarwa take ba. Kafin ka same ta kana hangen za ka iya yi, sai ka same ta sai basirar ta ɓace, sai wanda kawai Allah ya masa rahama. Don haka babu kyau ka yi ma Allah alwashi ka ce Allah ka bani dukiya don na tabbata in ka mun zan yi. In ka yi wa Allah alwashi baka cika ba, to ƙarshen ta makomarsa jahannama. Ya auku zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu labari a suratul Tauba, wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Na'am, ci gaba.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce wa minhum man ahada Allah, daga cikin munafikai da suke zamani da Annabi Muhammad akwai wanda ya ma Allah alƙawari, la in atana min fadlihi, Allah in ya ba mu dukiyarsa, lalle da Allah zai ba mu dukiya, la nasaddaqanna, wallahi za mu yi sadaka. Wallahi in Allah ya ba mu dukiya za mu yi sadaka, za mu taimaki bayan Allah. Wala nakunanna min as-salihin, kuma za mu zama cikin mutanen kirki, ba za mu yi fasikanci ba, za mu tsare dokoki. Falamma atahum min fadlihi, a lokacin da Allah ya ba su dukiyar, ya ɗiba musu wani sashen falalarsa, ba su bihi, sai gashi sun waye gari sun zama marowata. Da suna cewa da Allah ya ba mu za mu taimaka ma jama'a kuma za mu zama mutanen kirki, da Allah ya ba su ɗin sai suka yi rowa. Wata wallau, suka juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu bijire ma alƙawarin su. Me ya faɗa a gaba?
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه، بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Fa'aqabahum nifaqan, don haka tunda sun saba alkawarin da suka yi ma Allah, ga ukubar da Allah ya musu. Allah ya saka musu munafinci fi qulubihim, a zukatansu. Ba sun yi ma Allah alkawari sun saba ba, to sai Allah ya toshe zukatan nasu. Subhanallah. Allah ya mai da su munafikai ila yawmil qiyama, babu ranar tuba har zuwa tashin kiyama. Bima akhlafullaha, kawai dalili don ka ta yi muka tambaya, me ya dalilin da yasa Allah ya musu wannan ukuba mai tsanani? An mai da zuciyarka ta zanta munafiki, babu ranar gyaruwa har zuwa tashin kiyama. Me ya dalili? Allah ya ce bima akhlafu Allah, dan sun saba ma Allah Ma wa'aduhu, alkawarin da suka yi masa, wa bima kanu yakzibuna, kuma don ƙaryar da suka yi. Don haka babu kyau mutum ya ci alwashin zai aikata wani abu don haka Allah ya biya masa wata buƙata. Yin alwashi ga Allah abu ne mai haɗarin gaske, don in baka cika ba kana zama munafiki. Wato abin da muke fahimta darasi na farko game da wannan kisa da Allah ya ba mu, babu kyau mutane su nemi yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Darasi na biyu, wajibi ne mai hattara game da hange na malamai. Idan mutumin kirki cikin al'umma ya yi hange, to ya kamata jama'a su ɗauki wannan hangen nasa wani abu ne muhimmin gaske. A lokacin da waɗannan mutane suka zo ga annabin nan suka ce ya zaɓa musu shugaba wanda zai jagorance su wajen yaƙe-yaƙe, ya musu wani hange ya ce, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Anya ba ku tunani in aka wajabta muku yaƙin nan ba za ku iya yaƙin ba? To duk sa'ilin da wani mutumin kirki ya yi hange, wajibi ne mutane su yi hattara, domin kuwa abin nan da annabi ya hanga shi ne ya auku a ƙarshe. Shi yasa Allah yake cewa falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum. Kaga abin da wancan annabi ya hanga shi ya tabbata. Darasi na uku da muke samu game da wannan kissa, wato baya kamata ga mutane su nemi a musu wani hukunci wanda Allah Maɗaukaki bai ɗora musu ba. Allah ya san lokacin da ya dace a saukar da wani hukunci, to babu kyau mutane su tambayi annabi su ce a saukar mana hukunci yanzu, babu kyau. Ai Allah ya san da cewa mutane suna buƙatan a sama musu shugaba domin tafiya yaƙi, amma tun da Allah bai wajabta musu yaƙin ba, kamata ya a ce su dakata su jira har zuwa lokacin da shi Allah ya ga ya dace a shar'anta musu yaƙi. Idan lokacin ya yi, Allah da kansa zai shar'anta yaƙi gare su. Sai gashi su da kansu sun zo ga annabi suka ce muna so a yi mana shari'a, a yi mana sabuwar doka. Mutane su nemi a musu doka kuskure ne. Me yasa? Domin sun shiga gonar Allah Maɗaukaki. Ilimi na gaibi. Allah shi ya halicci duniya, shi ya halicci mutane, ya tsara musu rayuwa akan duniya. Wannan rayuwar da Allah ya tsara musu akan duniya ya yi ta kan gaba-gaba. Duk sa'ilin da aka kawo wata gaba sai Allah ya shirya shari'a da ta dace da wannan gaba. Ku jama'a idan kun ce kuna so a yi muku shari'a a yanzu, kamar kuna tuhumar gaibi ne. Allah ya san lokacin da ya fi dacewa ya muku wannan shari'a, don haka ba ku da ikon ku yi tuhumar Allah. Zuwa da suka yi ga wannan annabin cewa suna buƙatar a yi musu shari'a, a saukar da doka na yaƙi a kansu, wannan kuskure ne. Ya faru ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya yi gargaɗi ga sahabbansa. A suratul Ma'ida Allah yake ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
A suratul Ma'ida aya ta 101 Allah ya yi gargaɗi ga sahabban Annabi Muhammad. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku sahabbai, la tas'alu an ashiya, kada ku yi tambaya a saukar muku hukuncin wasu abubuwa. In tubda lakum tasu'ukum, in fa aka muku bayanin su za ku cutu. Domin Allah shi ya san lokacin da ya dacewa a saukar da hukunci. Ba daidai ba ne ku ku nemi a saukar muku da wata doka lokacin ta bai yi ba.
Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, hina yunazzalu alquran tubda lakum. Amma a lokacin da hukuncin ya sauka babu laifi ku yi tambaya. Idan hukuncin ya sauka sai ku yi tambaya, sai a muku bayani. Wallahu gafurun halim. Sai afa Allahu anha, Allah ya yafe muku kuskuren da ya auku a baya. Wallahu gafurun halim, Allah ne yawan gafara ne, Allah mai haƙuri ne. Me yasa aka hana ku kada ku nemi saukan hukunci kafin lokacin sa yayi? Yace qad sa'alaha qawm.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum, saboda wata jama'a kafin zuwan ku al'ummomi na farko sun yi haka. Annabawan da suka gabata al'ummarsu, al'ummominsu sun neme su da su saukar musu da hukunce-hukunce. Da aka saukar musu da waɗannan hukunce-hukuncen sai suka waye gari sun kafirce ma abubuwan. A don haka ku ƙyale Allah Maɗaukaki ya hukunci a lokacin da ya ga ya dace. To mun ji cewa an yi wata jama'a a bayan zamanin Annabi Musa, in ji Allah Maɗaukaki, sun taho ga wani annabin su, sun nemi annabin nasu ya zaɓa musu wani shugaba saboda su riƙa tafiya yaƙi. Me ya faru a gaba? Karanta mana aya ta gaba. Qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Haka.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يعطي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Sun nemi a zaɓa musu shugaba don su tafi yaƙi. Annabin nan ya yi musu gargaɗi, ya ce musu anya kuna ganin za ku iya yaƙin nan kuwa? Suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me zai hana mu yaƙi hatta ta sashin dokoki na Allah maɗaukaki. Shine malamin yake cewa fa muqawwamatul mulki, abin da mulki ya dogara a kansu guda biyu ne, wa hiya al-ilmu wal jasama mutawafira fihi. Farko a samu ilimi, sannan a samu kira ta halitta. Yake musamman game da shugabanci wanda ya danganci yaƙi, waɗannan abubuwa guda biyu a kansa ya dogara. Li'annal jahila muzdariyun, ya ce duk inda aka ce an ba wa jahili shugabanci gairu muntafa'un bihi, ba za a amfana da wannan mutumin ba, mulkinsa bai taɓa yin amfani. Wal jasimu, malamin ya ce idan kuwa mutum mai jiki ne, a'zamu fil nufus, ya fi girma a cikin rayukan talakawa, wa aha ya ce wa ahyabu fil qulub, ya fi sa kwarjini. Don haka masu hikima suke cewa dogon sarki ya fi kwarjini akan gajeren sarki. In akwai gajeren sarki a nan sai ya haƙuri, magana ce ta kawo kanta. Dalilin ma da yasa aka kira shi ɗalutu kenan, ɗalutu li saboda tsawonsa. Don haka inda aka samu sarki yana da tsawo, to wannan sarautar tasa ta fi kwarjini. Kuma muna fahimtar cewa ilimi da ƙarfi ɗin nan ba sharaɗi ba ne ta wajen mulki. Kada ka ɗauka dole ne sai mai shugabanci ya zama mai ilimi ko sai ya zama mai ƙiran jiki ɗin, ba tilas ba ne. Me yasa? Saboda a lokacin da wannan annabin ya gaya musu wannan mutum da aka zaɓa a matsayin shugaba gare ku, Allah ya ƙara masa wata baiwa, ya ba shi ilimi da ƙiran jiki. Sai a ƙarshe ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah dai yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Don haka gajere ma yana iya mulki. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwata ne, Allah masani ne. To mun ji cewa sun taho sun nemi a zaɓa musu sarki, kuma annabin nan ya zaɓa musu sarkin, sunansa Ɗalutu.
Sun kuma ne ya auku a gaba?
وقال لهم نبيهم إن آية ملكي أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Sun nemi a zaɓa musu sarki kuma an zaɓa musu. Suka ce to ya za a yi mu gane cewa wannan zaɓin na Allah ne ba naka ba? Fanɗarewa irin ta Banu Isra'ila. To ko da zaɓi na shi ne, ai dai sun nemi a zaɓa musu ne, tunda ya zaɓa musu kamata ya a ce sun yarda. Ya za a yi mu gane cewa wanda aka zaɓa mana ɗin nan zai zama mai albarka? Domin dama dalilin da ya sa muka zo wajenka kenan, ka zaɓa mana mutumin da zai zama mai albarka, wanda zai jagorance mu a yaƙi, da mun tinkari jama'a za mu ci yaƙi. Wa qala lahum, sai ya ce musu to nabiyuhum, shi annabin nasu wanda Allah bai faɗi sunansa ba, ya ce musu inna ayata mulki, alamar da za ta nuna muku cewa mulkinsa mulki ne na Allah, zaɓi ne na Allah Maɗaukaki, an ya atiya kuma tabutu, Allah zai kawo muku wani akwati, sanannen akwati a zamanin Annabi Musa, fihi sakinatun min rabbikum, wannan akwatin a cikinsa akwai natsuwa da za ku samu daga wajen Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, akwai ragowar abinda iyalin Annabi Musa suka bari, wato annabawa, wa alu Haruna, da iyalin Annabi Haruna, tahmiluhu mala'ika, mala'iku suna ɗauke da shi. Inna fi dalika, lallai wannan la'ayatan yana tabbata alama ce lakum gare ku in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani da Allah da kuma manzanninsa. Kaga an kai wata gaba wanda annabin ma da alama ya kusa ya fusata, shi yasa ƙarshen magana yace in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani. Wannan ɗabi'a ce ta Banu Isra'ila ga wanda ya karanta yadda suka zama da annabawa. Tun da kaga ba su sallame wa Annabi Musa ba, to ba fa wani annabin da zai zo a bayansa su miƙa wuya gare shi. To ga alama nan ya ba su, wani akwati zai zo, akwatin cikinsa akwai natsuwa, sannan cikinsa akwai ragowan abin da ya samu daga tarihin Annabi Musa da kuma Annabi Haruna, wanda mala'iku ke riƙe da shi. Malamai sun yi maganganu da dama game da wannan aya. Babu hujjar ayar Alƙur'ani bare hadisin Annabi Muhammad. Misali suna cewa shi akwatin tsawonsa zira'i 3 ne, faɗinsa zira'i 2. Shi wannan akwatin unzila ala Adam, farko Allah ya saukar da shi ne ga Annabi Adam. Idan Annabi Adam ya tashi mutuwa ya bar shi ga hannun wani, haka dai annabin yana fadawa ga hannayen annabawa har dai ya iso ga Annabi Yaqub. Shi wannan akwatin fihi qistun min zahabin min aljanna, akwai wani tasa na zinare na aljanna a cikinsa, kana yughsalu fiha qulubul anbiya, da wannan tasa ne ake wanke zukatan annabawa da shi. Alqa Musa alwaha wa asahu wa imamatahu wa imamatu Harun. Annabi Musa ya jefa sandarsa a cikin wannan akwatin da wasu alluna waɗanda aka rubuta littafin Attaura. Annabi Haruna akwai rawaninsa a ciki, wato rawanin Annabi Haruna yana cikin wannan akwatin. Wasafinatu, sannan Allah ya saka wata natsuwa a cikin akwatin. Ita natsuwan ruhun minallahi, wato wata iska ce Allah ya halicce ta daga Allah, ta takallam, natsuwar tana magana, sai Allah ya sa ta a cikin wannan akwatin. Idza ikhtalafu fi shay'in, ya zamanto wato gata ce ga Banu Isra'ila, ko da ba annabi to ga wata ajiya, ko da babu annabi ga wata ajiya, ga wani akwati. Idan suka yi saɓani, in aka samu saɓani fi shay'in, to game da wani abu, sai a zo wajen akwatin.
Fa akhbarahum bi bayani ma yuriduna. Wannan natsuwar da take cikin akwatin, iskar da Allah ya saka sai ta yi musu magana, suna jin magana su ce to ga bayani daki daki, ga yadda gaskiya take. Don haka sai ta zamanto, wato shi wannan akwatin ya zamanto kamar wata gata ce Allah ya wa banu Isra'ila kenan, ya bar musu wannan akwatin wanda asalinsa Allah ya saukar da shi ne ga Annabi Adam, har ya zo hannun banu Isra'ila, ya zo hannun kakansu Annabi Yaqub. To nan suke ta riƙonsa. A fihi siyabu Musa, cikin akwatin akwai kayan sawan Annabi Musa da Haruna, wal mannu, kuma akwai ragowar abincin da Allah ya saukar musu ɗin nan, almannu wassalwa. To almannu akwai ragowar wannan abincin a ciki, kuma tsawon shekaru abincin bai ruɓe ba. Wa kalimatul faraj, sannan akwai wata kalma ta yaya damuwa wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka shiga damuwa ka yi ta, Allah zai kawar maka. Ita ma wannan kalma an rubuta ta an sa a cikin akwatin. La ilaha illallah al-halim al-karim, subhanallahi rabbis samawati as-sab'i wa rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wato an saka wannan kalma a cikin wannan akwatin. Don haka bayan Annabi Musa ya tafi, ya bar musu wani abu wanda suka dogara da shi. In rigima ce ta auku, za su zo wajen akwatin, kuma akwatin zai warware musu gardama. Wannan magana babu ita a ayar Qur'ani, babu ita a hadisin Annabi Muhammad. Wai malaman tafsiri suke cewa banu Isra'ila suna riƙe da wannan akwatin, suna gadonsa kabirin an kabirin, iyaye da kakanni. A duk sa'ilin da suke riƙon wannan akwatin, babu wata ƙabila da za ta yaƙe su kuma ta ci nasara. Domin in suna da wata buƙata, da zarar sun zo da buƙatar nan ga akwatin nan, Allah sai ya yi musu damuwarsu. Kenan kaga sun samu abin da suke bauta, sun bar Allah, ya zama shirka. To wai da Amalika suka ga haka, suka yi ta dabara. Wata kabila ce da ta wahalar da banu Isra'ila zamanin da, ana kiranta Amalika. Suka dinga dabara sai da suka ga sun ƙwace wannan akwatin. Fakanat inda, don haka akwatin ya koma wajensu. To a lokacin da akwatin ya koma gurinsu, wannan labari al-Imam Tabari ya bashi a cikin tarihinsa. To fa abin ya dame su, shi yasa duk sa'ilin da aka zo aka yaƙe su sai a ci nasara. Falamma sa'alu nabiyahum ala ma qala, a lokacin da suka roki annabin suka ce to ka roƙa mana Allah ya dawo ya zaɓa mana shugaba da za mu yaƙe mu ci nasara. Sai annabin ya ce to na zaɓa muku Ɗalutu. Suka ce ya za a yi mu gane Ɗalutu ɗin nan zaɓe ne na Allah? Sai ce to wancan akwatin da aka ƙwace muku za ku gan shi a wajen Ɗalutu. Kaga wannan da ya ishe ku aya ku gane wannan mutumin zaɓi ne na Allah. Tunda wancan kabila ta Amalika da ƙarfin tsiya suka ƙwace wannan akwatin a wajen ku, har a ce mutum ɗaya an samu akwatin a gunsa, kaga wannan ya tabbata cewa Allah dai ya zaɓe shi. To a wannan lokaci da arabahu, wai sai annabi ya dinga roƙon Allah, fa nazala bil qawmi alladhina akhadhu tabuta da'un bi sababihi. Shi annabin yayi ta addu'a ya ce to ya Allah, ga abin da na hukunta, mutanen nan na zaɓa musu shugaba shine Ɗalutu, amma suna gardama. Ni kuwa na ce alamar cewa Ɗalutu ɗin nan zaɓinka ne, shine mafi alheri gare su, wannan akwatin zai dawo hannunsu. Don haka ina roƙonka ya Allah, ka sauwaƙe mana hanyar da wannan akwatin zai dawo hannun Ɗalutu ɗin nan. Da ya dinga roƙon Allah, sai Allah ya saukar da cuta ga waɗanda suka riƙi wannan akwatin. Ala khilafin fi zalika, saɓani daban-daban akan yadda akwatin, wato waɗanda suka riƙe shi, irin musibar da ta auka musu. Ƙila wasu su ce wa ba'u fi kanisa lahum fiha asnamu, fa kanat al asnamu tusbihu mankusa. Wato a wata riwaya ana cewa waccan kabilar Amalika din wacce suke riƙe da wannan akwatin na banu Isra'ila, sun ajiye akwatin ne a wani ɗakin da suke tara gumakansu, yanda babu wani ɗan adam da zai iya shiga ya sace wannan akwatin. Sai suka ajiye akwatin a inda ake ajiyan gumaka. To abin da ke faruwa, daga lokacin da shi wannan annabi ya fara addu'a Allah ya dawo da akwatin ga Ɗalutu, In sun shigo ɗakin da suke aje gumaka, sai su ga gumakan nan a kikife, su ɗaɗɗaga gumaka. Washe gari in sun zo su ga gumaka duk an kife fuskar su. Suka ce to ba lafiya. Wakila a wata riwayar kuma suka ce wa ba'uhu fi baiti asnamihim, sun ajiye ne a ɗakin gumaka, na'am, tahta sanamin kabir, an ajiye akwatin a ƙarƙashin wani babban gunki. Fa asbahu wa huwa fawqa sanami. Da safe da aka shigo ɗakin gunki sai aka ga akwati a saman gunki, ba gunki ne a saman akwati ba. To wannan ma sai ya sa su dogon tunani. Fa akhadhuhu wa shadduhu ila rijlaihi. Suka ga da sun ajiye gunki a saman akwati, da suka shigo suka samu akwatin akan gunkin, sai suka cire akwatin suka ɗaure shi a ƙafan gunkin, suka kawo igiya suka ɗaure gunkin yana saman akwatin, mu ga da yadda za a yi ka koma saman gunkinmu. Bayan sun ɗaure shi, fa asbahu da safe wa qad qudiat yadu sanami, suka ga an yanke hannun gunkin wa rijlahu da kafafunsu duk an zazzattare, wa ulqiya tahta tabuti, kuma an ajiye su a ƙasan akwatin an ɗora. Fa aka zuhu suka kama wa ja'aluhu fi qaryatin, suka qaryati qaumin, suka ɗauki akwati suka ce to wannan akwati fa ya zama musiba. Kun ga farko mun ɗora gunkin mu a saman shi, muka dawo muka same shi a saman gunkin mu, mun ɗaura gunki kafafunsa akan akwatin saboda dai ya tabbata gunkin mu shi yake sama akwatin, amma da safe muka samu an yanke hannun gunkin da kafafunsa an ɗora akwatin akai. Wannan akwatin bala'i ne, gwanda mu je mu jefa. To ba wanda za su yarda a jefar musu a ƙauyensu. Don haka ya suka saci dare, suka bi dare, suka je suka jefa akwati a gefen ƙauyen wasu mutane. Da aka jefa akwatin a wurin, fa asaba ulaikal qaumu awja'un fi a'naqihim, sai Allah ya saukar wa mutanen ƙauyen annoba a wuyansu, suka dinga mutuwa. A duba sai aka samu ai wannan akwatin ne a gefen garin su. Suka ce to ba lafiya, su ma suka ɗauki akwatin nan suka ce za su je su jefar. Suka jefar ma wasu mutane fi makara'ati qaumin fa kanu yusibuhum al-basur, su kuma kowa ya tashi ranar da ciwon basur. Falamma azuma bala'uhum, lokacin da bala'in su yayi tsanani, kaifa ma kana, duk yadda suka yi rabuwa da wannan akwati abu ya gagara. Qalu suka ce to ma haza illa li haza tabutu, mun gane musibar da take auka mana dalilin ta shine rikon akwatin nan. Falna rudduhu ila bani isra'ila, abin da ya kamata shine mu mayarwa bani isra'ila abin su, dama nasu ne. Fa wada'uhu ala ajalatin bayan saurayi, sai suka dora shi akan wani keken doki haka, bi ma'ana akan amalanke, amalanken shanu guda biyu suke ja, suna jan amalanken. Wa arsaluhu ma fil ardi, suka kore shanu na hawa biladi bani isra'ila, shanu suka kama hanyar bani isra'ila, za su je kasan bani isra'ila. To suna tafiya sun bar gari, an dai rabu da akwati lafiya kenan. Wa ba'atha Allahu mala'ika, sai Allah ya turo mala'iku. Ito don saniya ai ba ta iya gane garin da za a je ko? Sai Allah ya turo mala'iku, mala'ikun nan tasuqul baqaraini baqarataini, suka zo suna jan waɗannan shanun guda biyu, hatta dakalata ala bani isra'ila. Bani isra'ila suna zazzaune, ga shi jiya annabi ya gaya musu cewa wannan akwatin zai dawo hannun wanda aka zaɓe shi sarki. Suna zazzaune kawai sai ga shanu biyu sun shigo gari. Ana kallo shanu na tafiya, ba su tsaya ko ina ba sai gidan ɗalutu. Ɗalutu ya fito sai ya ga ga shanu biyu sun taho, ga akwati akan abin nan, akan keken. Don haka sai ya ɗauki akwatin nan ya sauke. Dama kafin ma ya fito ɗin gari an haɗu, tunda dama ana da labari akwatin nan shi zai dawo da shi. Wannan maganar tana cikin tafsirin Ibn Jarir, mujallal na 4 shafi na 470, da tafsirin Ibn Abi Hatim, mujallal na 2 shafi na 469, da tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 2 shafi na 210. Maganganun nan gaba ɗaya babu su a ayar Alqur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Menene mafi inganci? Shine abin da Ibn Atiyya ya faɗa a tafsirinsa, mujallal na 2 shafi 361.
Inna tabuta kana fihi ashiya, babu shakka akwai wani akwati, tunda Allah ya faɗe shi a cikin ayar Alƙur'ani. Allah ya ce alamar cewa Allah shi ya zaɓi Ɗalutu ya ba shi wannan mulki, zai dawo musu da wani akwati. Don haka akwai akwatin, kuma akwatin Allah ya faɗa fihi sakinatun min rabbihim, a cikinsa akwai natsuwa wadda za su samu daga wajen ubangijinsu. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, a cikin akwatin akwai ragowar abin da ya saura na daga tarihin Annabi Musa da kuma Annabi Haruna. Ibn Atiya yake waɗannan abubuwa duka gaskiya ne, akwatin akwai shi, kuma akwai natsuwa a cikin akwatin, sannan akwai ragowan kaya na Annabi Musa da Annabi Haruna. Wa atharuhum fa kanat an-nufusu taskunu ila zalika. Don haka idan banu Isra'ila suka samu wannan akwatin za su samu natsuwa, domin abu ne wanda yake ya tabbata cewa babu laifi a nemi tabarruki da asar na al'anbiya, babu laifi. Idan aka ce wannan riga ce ta annabi, babu laifi a yi amfani da wannan riga saboda fatan a samu albarkan Allah, babu laifi. Kuma misali, da a ce yau ɗin nan za a ɗaga muku a ce wannan rawanin Annabi Muhammad ne, wallahi duk wanda yake masallacin nan zai samu natsuwa, zai samu natsuwa kamar yana jin gashi ne ga Annabi Muhammad. Don haka ko yaƙi za a tafi a ce yau ga sandar manzon Allah kana riƙe da ita, wani yana riƙe da takobi, kai ji kake kamar kana ɗauke da igwa. Don wanda yake riƙe da sandar annabin Allah ya fi wanda yake tuka igwa. Kuna da natsuwa. Abinda Allah yake nufi shine akwai akwatin da Annabi Musa ya bari, a cikin akwatin akwai sauran kayansa da kuma sauran kayan Annabi Haruna. In akwatin nan kuka same shi za ku samu natsuwa in kun tafi yaƙi, a dalilin tabarruki da za ku yi da wannan akwatin za ku ci nasara. Abinda Allah yake nufi kenan, ba wata halitta ce natsuwa aka sa a cikin akwatin ba. Kana ɗaukar misali da tarihin Khalid bin Walid, yana cikin Al-Isaba mujallal na 2 shafi na 25, lokacin da aka tafi yaƙin Al-Yamama, yaƙin Al-Yarmouk. A lokacin da aka tafi yaƙin Al-Yarmouk, yaƙi ya ƙazanta, faqada qalansu watahu, Khalid ya shafa kansa sai ya ji ba hula. Faqala sai ya ce utlubuha, ya kira sojoji ya ce ku nema mu hula na ɗin nan. Falam yajiduha, ba su samu hulan nan ba. Falam yazal Khalid ya bar yaƙi ya dinga kutsawa cikin sojoji, shi hularsa yake nema. Mutane suna ta kallo ana mamaki, ana mamaki ya za a yi a ce ana cikin wannan tsanani na yaƙi Khalid ya tafi yana neman wata hula. Sahabbai suna ta mamaki, ba a yi tsammanin zai fito da rai ba, sai da koyi tsinto hularsa a ƙasan dawakai. Falam yazal hatta wajaduha, ana ta neman hulan nan sai da aka samu, fa idza hiya khalqa. Da aka samu hulan, sahabbai su, wato ƴan uwansa sahabbai da suke tare da shi da sojoji, sai suka ga hulan ma tsumma ce, ba wata hular kirki ba. A kanta ne aka nemi asarar rayuka. Khalid yana neman ya hallaka kansa wai sai ya samo wannan hula. Fasu ila an zalika, lafiya Khalid, akan wannan hula ka nemi hallaka kanka? Sai ce bari ba ku labari, hulan nan ta musamman ce. Ita mara nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya yi umara. A lokacin da annabi ya yi umara, fa halaka ra'sahu, sai ya aske kansa. Fabtadara nasu sha'rahu, mutane suka dinga rige-rige ana warwasan gashin kan Annabi Muhammad. Kuma wallahi maganar gaskiya ce, shi kansa annabi ma in yayi askin yakan raba masa habbai gashin, shi da kansa yana raba musu gashin, domin duk wanda ya ajiye gashin nan hakika ya samu albarka a gidansa. Wanda ɗaya daga cikin matansa tana da ragowar gashin Annabi Muhammad har bayan mutuwarsa. Idan mutum ya kamu da rashin lafiya sai a ce je ka gidan wance, yana zuwa sai ta sa gashin a kwano a jika ruwa A baka komai tsananin rashin lafiyan, kana shan ruwan ka warke. Ka lura da kyau, banda annabawa babu wanda ya isa a nemi tabarruki da jikinsa. Khususiyya ce ta annabawan Allah su kadai. Khalid ya ce a lokacin da aka raba, annabi ya yi umara ya yi aski, mutane suka dinga rige-rigen ɗiban gashinsa, fasabaktuhum ila nasiyatihi, ni ne na tuma tsalle sai da na nemo gashin da daidai goshin Annabi Muhammad. Gashin goshin manzon Allah da ya faɗi ni na samo shi. Kaga shi yana ganin ya fi kowa kenan sa'a ko? Gashin goshin Annabi Muhammad ai ya fi gashin ƙeyarsa kenan ko? Yace to ni ne da ce na samu gashin goshin manzon Allah, faja'altuha fi hadhihi alqalamtuwa, shine na saka wannan gashin na ɗinki a jikin hulan nan kamar laya kenan. Yace to wallahi falam ashhad italan, babu yaƙin da na halarta, wa hiya ma'iya, wannan hula tana jikina, illa ta bayyana li an-nasr, face ba ma nasara aka samu ba, gani nake kawai yaƙin nan zan ci nasara. Ina da natsuwa ta in dai muka tsaya da kafiri to ƙaryarsa ta ƙare, domin a jikina akwai gashin Annabi Muhammad. Don haka a lokacin da ake yaƙin al-Yarmouk wannan hula ta faɗi, ya ce to ba lafiya, maza ku samo mana inda hulan da take. To abin da annabin nan yake nufi shine Allah zai ba ku wannan akwatin. Akwai wani akwati wanda ragowar ga kayan Annabi Musa da Annabi Haruna yana cikin akwatin. In kuka samu akwatin nan, in ji annabin, to kun samu natsuwa daga Allah. Domin duk sa'ilin da aka ce za ku tafi yaƙi ga akwati kuna tare da shi, cikin akwatin akwai suturan annabawa, kuna da natsuwa za ku ci nasara. To abin da annabin yake nufi kenan. Amma cewar wata natsuwa iska ce da sauransu, wannan bai inganta ba. Don haka Dr. Umar Abdulaziz Al-Quraishi a littafinsa Ayatul Mazluma, littafin da ya rubuta akan ayoyin da aka cuce su wajen fassara, ayoyi da aka cuce su ta wajen fassara, ya rubuta littafi, ya tsamo ayoyin Qur'ani, ayoyin Alƙur'ani waɗanda aka cuce su ta wajen fassara su. Wannan malamin ya rubuta littafi akan waɗannan ayoyin. Wannan ayan tana cikin ayoyin da malamai suka cuce ta wajen fassara ta, Allah ka sa ba ma cikin su. Yace wal fahmul khati, a cikin littafin nasa shafi na 35, ya ce fahimta na kuskure da mutane suke yi fil ayati game da wannan aya murtabitatun bil isra'iliyat, an ɗaure ayan da labarai da aka ɗauko daga littafan Ahlul kitabi allati zakarat haula ma'ana tabuti wa ma yahtawi alaihi, labarai na isra'iliya da suka yi bayani maganganu game da wannan akwatin, wa ma yahtawi alaihi, da abin da akwatin ya kumsa, wa ma'anar safina, natsuwan da Allah yake za a samu a cikin wannan akwatin, wa baqiyatu ma tarakahu alu Musa wa alu Harun, da ragowar abin da Annabi Musa da Annabi Haruna da zuriyarsu suka bari wanda aka samu a cikin akwatin. A game da abubuwan nan an samu labaru da yawa wanda labaran nan kuma an ciro su ne daga littafin Ahlul kitabi. Fa za'amu, ya ce suna cewa anna tabuta tuluhu kaza wa arduhu kaza, shi wannan akwatin faɗinsa kaza, tsawonsa kaza. Wa balagu fi wasfihi, sun tsananta bayani wajen siffanta wannan akwatin. Wa aqalu fi zalika wa anna hadha tabut kana ma'a kulli al-anbiya'i war rusul, suka ce wannan akwatin ya kasance wajen kowane annabin da Allah ya turo shi duniyar nan tun daga kan Annabi Adam. Wa dhalla yantaqilu min ayami sayyidina Adam hatta wasala sayyidana Ibrahim wa hatta wasala sayyidina Musa. Suka ce wannan akwatin asali Allah ya ba wa Annabi Adam ne, yana ta gangarowa, annabin nan ya karɓa daga wajen wancan annabi har da ya iso ga Annabi Ibrahim, har da ya iso ga Annabi Musa. Wa amma allazi bi dakhil tabut, ya ce suka ce abin da ke cikin wannan akwatin fihi sakinatun min rabbikum, Allah ya ce a ciki akwai natsuwa daga wajen Ubangijinku. Yaqulu, sai suka ce natsuwan nan hiya qistun min zahabin Wani tasa ne, wata tasa ce ta zinare, kanat tubsalu fihi qulubul anbiya, ƙaramin kwano a cikin akwatin, wannan kwanon da shi ake wanke zukatan annabawa. A ataha Allahu Musa, sai Allah ya kyautanta ga Annabi Musa, ya ce to ga kwanon da nake wanke zukatan ku na baka kyauta. Me hikimar haka? Babu wata hikima. Wai akwai wani kwano wanda Allah ke wanke zukatan annabawa da wannan kwanon, kwanon na zinare, wai sai Allah ya ma Annabi Musa kyauta, ya ce ga kwanon na baka. Fa wada fiha al-alwah. Don haka sai Annabi Musa yana zuba allunan da aka rubuta banu abin da at-taura wanda aka ba wa banu Isra'il, sai yana zuba waɗannan alluna a ciki. Wakila a wata riwayar suka ce as-sakina, ita wannan natsuwan, laha wajhun ka wajhil insan, wai tana da fuska irin fuskar mutum, wa laha ra'sani, tana da kawuna guda biyu, wa qila laha janahani wa zanabun, tana da mafuffuke, tana da jela, tana da bindi. Wa qila hiya rihun khadujun, suka ce a iska ce wacce take ƙara. Wa qila bal ra'asu hirra mayyita, wasu ma suka ce a kan kyanwa ne, ƙashin kan kyanwa ne aka jefa, shi ne natsuwan. Subhanallah. Idza sarakhat fi tabuti bi sarahin aikanu bin nasr wa ja'ahum al-fath. Wai a cikin akwatin akwai ƙashin kai na kyanwa, wannan ƙashin kai ɗin shine natsuwan. Idan aka tafi yaƙi, banu Isra'ila suna ɗauke da wannan akwatin, wannan ƙashin kan kyanwa da ke cikin akwatin idan yayi ihu sun tabbata kenan za su yi nasara. In ba su ji ihu ba to sun tabbata za a ci yaƙi, za a ci su da yaƙi. Wa amma baqiyatu ma taraka alu Musa wa alu Harun faqad qalu hiya asa Musa, suka ce sandar Annabi Musa na ciki, wa thiyabuhu da kayan sawansa, wa thiyabu Haruna da kayan sawan Annabi Haruna, wa rababul alwa da gutsurarrun alluna na Annabi Musa, wa yuqalu qafizun wa yuqalu al-asa wal na'lan, har ma suke cewa akwai takalman Annabi Musa a ciki, kama za mu fi hamlil mala'ikata lahu, kamar da suka ba da labari yadda mala'iku suka ɗauko wannan akwatin, annaha nazala min sama'i ila al-ardi, mala'iku sun sauko daga sama zuwa ƙasa, wa wada'athu amama Talut, suka aje akwatin a gaban Talut. Wancan labari kuma aka ce a'a akwati ne, la budda min al-khalas minhu, fa wada'uhu ala arabatin tajurruha baqara aw baqaratani, an saka akwatin akan wani amalanke, shanu guda biyu suna jan akwatin, hatta wasala ila Talutin, har dai aka iso ƙofar gidan Talut. Fa fariha huwa wa junuduhu, sojojinsa da shi suka yi ta farin ciki. Wal haqqu, sai malamin ne ya ce maganar gaskiya, laisa mimma za'amu shay'un yasihu, duk waɗannan abubuwan da kuka ji ƙarya ne. Wala yahtaju ila haza, ayar Qur'ani ba ta buƙatan wannan kwalliyan bare ta samu gamsuwa wajen musulmai. Me Allah yake nufi da natsuwa? Fasakinatu hiya tuma'aninatul qalbi. Natsuwa kowa ya santa, cewa Allah ya saka natsuwa a cikin akwatin nan, kamar misalin da muka baku ne na tarihin Khalid ibn Walid. Yau in ka ce aka ce maka ga wani abu na annabin Allah kana tare da shi, zaka samu natsuwa. Duk abin da zaka yi, zaka yi shi da natsuwa, kana ganin ba yadda za a yi baka ci nasara ba. Don haka annabin ya ce musu, Allah zai dawo muku da akwatin nan, wannan akwatin za ku samu natsuwa a jiki, in kun tafi yaƙi Allah zai ba ku nasara. Wannan yana nuna maka cewa daidai ne mutum ya yi tabarruki da wani abu wanda ya shafi jikin annabin Allah, in ma takalminsa, in ma hularsa, in ma gashin jikinsa, duk abin da kai tabarruki da shi da annabi, babu shakka bai saba ma sunnar Annabi Muhammad ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta game da ayoyin da muke karantawa na littafin sa. Allah ya gafarta mana kuskure da yake aukuwa a ciki, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muke faɗa daidai. Za mu karanta wasu tambayoyi. A farko akwai waɗanda suke buƙatar addu'o'i. Allah maɗaukacin sarki ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya, kama daga ɗalibai na jami'a zuwa ga waɗanda suke rubuta takardu cewa a taya su addu'a, kowa dai da irin buƙatarsa. Allah ya Ubangiji ka yaye mana, ka yaye mana damuwarmu. Wannan ya ce ga tambaya ta, ina hukuncin wanda yawa mace ciki kuma Aka yi musu aure akan wannan ciki. To babu shakka duk auren da aka ɗaura shi akan ciki bai inganta ba. Duk auren da aka ɗaura shi akan ciki, wannan aure bai inganta ba. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallar na 20, shafi na 379. Wannan ya ce ina roƙon ‘yan uwa musulmi su sa ni a cikin addu'a saboda cutar da take damuna, Allah shi yaye masa. Shi kuma wannan ya ce ina so na san sunan ‘ya'yan Abu Lahabi da suka auri ‘ya'yan Annabi Muhammad. To akwai Utuba bin Abi Lahab, ya auri Ruqayya. Sannan akwai Utaiba, kuma akan kira shi Mu'attib, shine ya auri Ummu Kulthum. Sai dai kuma yana da kyau mu sani dukkan su an yi auren nan, a lokacin da aka yi auren an yi shi ne lokaci guda. Sai kuwa Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba. Surar tana sauka sai Abu Lahabi ya daɗa fanɗarewa, ya kira ‘ya'yansa ya ce musu kada fuskata ta haɗu da taku ba tare da kun saki ‘ya'yan Muhammadu ba. Don haka sun sake Ruqayya da Ummu Kulthum, bi ma'ana auren ya mutu kafin ma su tare. Kuma cikin ikon Allah waɗannan ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, Ruqayya Annabi ya aura ma Usman, har ma ya yi hijira da ita ya tafi. Bayan ya yi hijira ya koma Madina tare da ita. Shekarar da aka yi yaƙin Badar, an tafi yaƙin Badar, a wannan lokaci Ruqayya ta rasu. Don haka Sayyidina Usman bai samu halarta yaƙin Badar ba saboda jinyar yar Annabi Muhammad. Bayan ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa kuma Ummu Kulthum, ta zauna tare da shi har dai suka samu shekara 6. Ta rasu hijira na da shekara 9, shekaru 2 kafin manzon Allah ya bar duniya. Duka waɗannan ‘ya'ya guda biyu babu wacce ta haihu sai Ruqayya, ita ce ta haifa ma Sayyidina Usman yara biyu. Na farko bari ne, na biyu ta haife shi Abdullah, har ma ya fara girma, an ce zakara ne ya zama dalilin ajalinsa. Don haka dai dukkan su babu wacce ta bar ɗa. To abin sha'awa, waɗannan yara na Abu Lahabi da Utba da Utaiba dukkansu sun musulunta bayan mutuwar babansu, sun musulunta a gaban Annabi Muhammad. Duba al-Isaba fi tamyiz sahaba, mujallal na 3, shafin 416. Wanda yake cewa dole ne mai ciki da mai shayarwa su aji azumi ko sai in ba ta iyawa? Sai in mace ba za ta iya azumi ba, mace mai ciki ba za ta iya azumi ba, da mace da ke shayar da ɗanta, sai in ba za su iya aji azumi ba, ba za su iya yin azumi ba a dalilin cikin ko kuma shayarwa, domin wata in tana shayar da ɗanta, in tana azumi ana samun ƙarancin nono ko kuma za ta wahala ainun. Haka nan mai ciki ɗin ba a son ta zauna da yunwa. Ba tilas ba ne su aji azumin, in za su iya yi babu laifi su yi. Yana Irwa'ul Ghalil, mujallal 4, shafi na 19. Wannan ya ce ina son a gaya min matsayin wannan magana a sunna: istighfari sau 70,000 a 10 na farkon Ramadan, hailala sau 70,000, da kuma salatin Annabi sau 70,000. To ba dan ma ƙarasa ba, biɗa ce. Wannan ya ce ina hukuncin wanda barin dawo. Na'am, hailala 70,000, istighfari 70,000, na ce biɗa ne. Biɗar ita ce ƙayyade ma zikirin Allah adadi wanda Annabi bai ƙayyade masa ba, saboda kuma wata buƙata, musamman in ka ware adadin nan don wata buƙata ce ta duniya, babu shakka biɗa ne. Amma mutum ya yawaita istighfari a watan Ramadan, babu shakka abu ne mai kyau, inda hali kai ma miliyan, hailalar kai miliyan, salatin kai miliyan. Amma ware adadi a ce maka in ka kasa adadi kaza baka da lada, ko in ka wuce adadi kaza ba za ka samu biyan buƙata ba, nan ne ake samun biɗa ta shigo da shirka. Allah ya samu gane. Wannan ce ina hukuncin wanda ya shafe wata 3 Bai kwana da matar shi ba, shin ko ta saku? A'a. Ko da tsawon zaman da ya da matan ne babu jima'i, rashin jima'i da mace bai zama saki, sai in mace ta kai ƙara ga alƙali. Komai daɗewan zama, ka duba fatawa Ibn Baz, mujallal na 13, shafin 158. Sai fa in mace ta kai ƙara, amma muddin ba kai ƙara ta yi ba, ta yarda da irin wannan zama, shi kenan sai a zauna haka. Wannan kuma ya ce yana da rabin sadaki idan yana da rabin sadaki idan, ok, yana bayani ne akan abin da ya gabata, in mutum ya saki mace yana da rabin sadaki in bai shafe ta ba. Sai ce to kayayyaki kamar akwatuna da wasu abubuwa da ake yi kamar irin na toshi kenan a kaiwa matan, aure ya mutu bata tare ba, ina matsayinsu? Sai za a mayar masa? To ba za a mayar masa ba. Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, kada ku karɓi komai abin da kuka ba wa matanku. A karantarwar Annabi Muhammad, duk abin da ka bayar ka ce kyauta ne, haramun ne ka dawo masa, sai fa kyauta ɗaya wanda uba ya maɗa yana da ikon ya ce ba na abina. Amma banda uba babu mai ikon ƙwace wata kyauta. Ka duba ta'liqatur rabbiya, mujallad 2, shafi 526. Wannan ya ce mutumin da yake zaune da matansa sai ya ce musu a shirye yake in suna son ya sake su sai ya sake su. Ya zama kullum maganarsa kenan. Menene hukuncin wannan mutumin? Aure yana nan har yanzu dai bai sakin ba kenan, yana nan dai yana shiri. Ai ya sake su ba zai ce yana shiri ba, ko har yanzu shiri yake, shi yasa yake ta faɗa. In ya gama shiri zai faɗa, ku jira. Wannan ya ce menene hukuncin mutumin da yake yin wata yake yawaita tafiye-tafiye watanni, wato watanni ke sharewa ba tare da ya bar ma matarsa abinci ba, sannan ga cutarwa da kuma kuntatawa, yaya zamansu yake? Tana nan a matarsa, amma a bisa ilin da aka samu cutarwa tsakanin miji da mata, to abin da ya kamata ita mace ta yi shine ta sanar da waliyinta. Shi yasa a kowane aure aka sa waliyi. Idan ya kai ga za ta nemi sake, wannan babu laifi don ta nemi sake a dalilin cutarwa. Yana cikin fatawar Majnatu Da'ima, mujallal na 19, shafin 393. Shi kuma wannan ya ce mutum ya yi aure kuma ya ci bashin sadaki ne a hannun dan uwansa, kuma wanda ya kai har yanzu bai biya bashin ba. To iyakan maganarsa kenan. Ina ga yana nufin wato tunda an yi auren akan bashi aka ciyo, auren yana nan, aure yana nan, kuma bashi yana nan tsakaninka da shi, sai dai kai ta ƙoƙari ka ga ya biya ka koma ka hada da roƙon Allah. Wannan ya ce game da mutumin bidda wanda aka neme shi ya saki matansa ko matansa, sai masu human rights suka ce ba wanda ya isa ya tilasta shi. Mutum zai iya kundumbala cikin duhu in ya ƙi sakin su ya je ya kashe shi? To ya kamata mu sani musulunci bai yarda mutum haka kawai ya ɗauki doka a hannunsa ya je ya yi kisan wani bawan Allah ba. Shari'a ita kaɗai take da ikon ta hukunta mutum idan laifinsa ɗin ya tabbata a wajen shari'a ɗin. Mu duba Adabu Shar'iyya, mujallar na farko, shafin 174. Ba daidai ba ne wani ya ɗauki doka a tafin hannunsa ya ce zai yi wa Allah Maɗaukaki hukunci. Shari'a ita ke da wannan iko. Wannan kuma ya ce mutum ne aka bashi mace, daga baya ya bayyana maƙaryaci ne kuma mayaudari da alfahari, sai ita yarinya ta nemi za ta rabu da shi. Waliyin ɓangaren shi ma ta ce waliyan ɓangaren shi ma sun shaida akan haka, surukansa ma su ma sun kyamace shi. Subhanallah. Shin za a iya yarda da matansa gurin neman saki Da ta nema? Haramun ne mace ta nemi saki, babu ko shakka, amma idan akwai cutarwa halal ne. Wannan kaddara akwai cutarwa ko babu hakki ne na waliyai da kuma hukuma, amma babu laifi don mace ta nemi saki idan akwai cutarwa. Mu duba Faidul Qadir, mujallad na 3, shafin 166. To wani ma nan yake cewa menene mujallad din? Menene mujallad? To mujallad shine volume ko ka ce sifili. Wato akan rubuta littafi, saboda girman littafin sai a karkasa shi, kasan wani sai an masa dalla dalla. To da aka sai a ce wannan littafi sifili na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, wani yakan kai har 50, wani sai haka. To an ce mujallad ana nufin littafin da aka yi masa cover, hard cover irin wannan shine volume, shine mujallad. Allah ya sa ya gane. Menene mujallad? To mujallad shine sifili. Akwai sauran tambaya har yanzu. Wannan ce don Allah ina son sunan mutumin da ya fi kowa kyau a zamanin Sayyidina Umar, har aka tura shi zuwa ƙauye don ya ci gaba da rayuwarsa a ƙauye kada fitina ta samu mutanen birni. Wanda ya fi kowa kyau a zamanin Sayyidina Umar shine Nasiru bin al-Hajjaj, sunansa kenan. To sai wannan kuma ya ce idan jinin haila ya tsaya bayan la'asar za ta rama sallar azhar da la'asar? Babu shakka idan jinin haila ya ɗauke a la'asar kuma akwai isasshen lokacin da za a iya la'asar har a iya ƙara wata sallah, to za a haɗa la'asar da azhar. Yana cikin Fatawal Haidi, shafi na 61. Wannan ya ce me ma'anan, ina neman bayani akan asham, tarawihi, tahajjud. To dukkan su abu ɗaya ne, illa akan samu bambancin kawai ta sashen suna. Kamar asham dai Hausa ne, ba Larabci ba ko? To tarawihi da tahajjud akwai guda ɗaya ma da baka ambata ba, shine kiyamu Ramadan. Duka sunan abu guda ne, nafilar da ake yi da daddare a watan azumi. Tarawih ana kiransa tarawih saboda idan an yi ana hutawa, domin ana yin nafil.